'Yan sanda a jihar Ondo a kudu maso yammacin Najeriya ma dai sun ce suna ci gaba da bincike ne bayan sun kama wasu ɗaliban sakandare uku kar wato zargin yi wa ɗaliba 'yar shekara 14 fyaɗe. An zargin dai matasan ne da aukawa ɗalibar a wani keɓaɓɓen wuri da ke cikin makarantarsu a birnin Akure. Daga Legas ga rahoton Umar Shehu Elleman.
Matasa dukkaninsu suna a hannun 'yan sanda da kuma ake gudanar da bincike a kansu. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Ondo, Fumi Odunlami, ta tabbatar da wannan mummunan lamarin. Odunlami ta ƙara da cewa ana zargin matasan da haɗa baki kana suka aikata wannan mummunan aiki. Rundunar 'yan sanda ta bayyana cewa wanda ake zargin sun yaudari wata ɗaliba 'yar shekara 14 zuwa cikin wani daji da ke bayan ƙofar makarantar kana suka yi mata fyaɗe. Lamarin da ya ɗauko asali bayan da ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin da yi wa budurwar fyaɗe ya nemi su ƙulla ƙawance da ita. Wata majiya mai tushe ta ce an lura matasan uku sun sanya ido sosai kan yarinyar da kuma duk inda ta girma. A lokacin da aka ba da gajeren hutu a cikin aji, yaran suka sa ido tare da yi wa yarinyar kwanton ɓauna a wurin da ba kowa a cikin makarantar. Kuma akan hanyar ta dawowa ne sai ɗaya daga cikin yaran ya lura da ita, inda ya gayyaci abokansa guda biyu har ta kai suka ci ƙarfinta kana suka aikata aika-aikar. Yarinyar bayan su yi mata fyaɗe ta shiga cikin aji da jini a jikin rigarta, wanda ƙawayenta 'yan ajinsu suka lura da wannan abu, wanda suka janyo hankalin hukumar makarantar. Daga baya an gayyaci 'yan sanda kuma aka kama waɗanda ake zargin. Ɗaya daga cikin ƙawayen yarinyar ta yi zargin cewa matasa uku sun daɗe suna damun yarinyar a makaranta kafin daga bisani su aikata fasikanci da ita. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.